Shi wannan iri sunan shi, ko wannan ƙwaya, ana ce mata da Larabci alhurmul, a Turance suna ce mishi peganum. To shi wannan ƙwaya wato yana da abubuwa daban-daban muhimmai ƙwarai ƙwarai da gaske, wanda zamuyi magana akan ɓangaren jinnu ne. Wato yana daga cikin abubuwan da aljanu ba su son su. Yau da gobe, ma'ana jarrabawa kenan, yasa aka gano aljani baya son wannan shi ƙwayar. Don haka zamuyi magana a kansa a wannan bidiyon insha Allah. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka ƴan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake kasancewa a cikin shirinmu na fa'idodin Annahjul Hamid. Kamar yadda aka sani, shi babi na magani, shari'ar Musulunci kallon da take yi a ciki shine abunda za a yi maganin da shi ya zama abu ne da shari'a ta halatta ayi amfani da shi. Shikenan, in shari'a ta halatta ayi amfani da shi, to babu wani hazar a ciki, babu wani gargaɗi, babu wani matsala. Ya zama ba a shigo da wani abu wanda ba daidai ba. To akwai abubuwa na magani wanda aka san su a shari'a, Ƙur'ani ya nassanta su, ko kuma hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallam suka nassanta. Akwai waɗanda ba Ƙur'ani ne ya faɗa ba, ba hadisi ne ya faɗa ba, sahabbai tajriban su ta yau da kullum suka gano magungunan, aka sassamu a gurin su, wasu a gurin tabi'ai, wasu kuma wajen tabi'ut tabi'ina, wasu kuma dai gashi nan yau da gobe ne wata ƙabila mu'ayyana take amfani. Misali ace Fulani, saboda zaman su da suke a daji, ko tafiye-tafiyen su da suke a daji, suna ganin cin karo da itatuwa da ganyaye iri daban-daban. Yau matsala kaza ta faru, sun ciri ganye iri kaza, sun amfani da shi, an gama an warke. Yau wannan an yi amfani da shi an warke. Shine tajriba ta haka aka gano. Shikenan, ba wani abun ƙyama a shari'a, ba wanda Allah bai hana ba, Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai hana ba. To da haka ba wanda zai hana ka. Shi wannan harmul na daga cikin waɗanda aka gano tasirin sa wajen koran aljanu da koran maita. Haka dai da abubuwa na daƙilewar al'amura da harkoki da shauransu. Yana da wannan tasirin idan dai sababin abun ya zama jinnu ne ko jifa. Ana amfani da shi ɓangaren magunguna domin yana ɗaya daga cikin abunda wato yake sauƙaƙa raɗaɗi. Kamar an samu guri, wani yana guri da raɗaɗi, ko irin wani ƙwaro yayi cizo misali a jiki, to aka same shi, aka sami dakakken sa, aka ɗan cakuɗa da man zaitun, in aka shafa a gurin, in Allah ya yarda cikin ƙanƙanin lokaci wannan raɗaɗin zai ɗauke. Cikin a jarraba wannan a gani. Yana taimakawa mata wajen jinin al'ada ko ɗaukewar sa da shauran abubuwa dai. Ba ɓangaren likitanci za mu shiga ba, ba fannin mu ba ne. Abunda yake akwai shine ana samun sa shi ƙwayar. In aka same ta, sai a karanta mata Ayatul Kursi ƙafa 40, Ayatul Kursi ƙafa 40, sai a dake. Ka iya samowa da yawa ka dake. In ka so, kafin ka dake ka karanta Ayatul Kursi, in kuma bayan ka daka, sai a tofa Ayatul Kursi ɗin ƙafa 40. Idan aka tofa wannan, sai ka dinga amfani da shi kana turara gidanka gabaki ɗaya. Duk sai inda wasu maskunai a gidan, to sai sun matsa, sai ka kaɗa su. Inda wani sihiri a gidan, Allah zai tashe shi. Sannan kuma kaima sai ka dinga turara jikinka. Idan akwai wani sihiri ko wani mugun baki ko mugun ido na hassada wanda yake maka tasiri, to insha Allah shima zaka sallami wannan. Allah ya datar da mu. Wassalam.